Na so na shiru da bakina akan wannan ɗaurin auren, amma na kasa yi. Safiya and Ahmad. There is a lot of people who are happy with this marriage and some are not happy with it at the some moments. So kuma dai ya ne, Allah knows the best desire for both men and women. Shawara ta ta farko da zan ba shine dukkan mu mu gyara zukatanmu, ma'ana ɓangaren mata da kuma maza. Sau da yawa ɗan adam yakan yanke hukuncin abu kaza zai faru, kuma sai ga abin nan bai faru ba. Na san ya taɓa faruwa da ke ko kuma kai da kake kallo na. So on behalf of the Heart Christ, we have to put more effort and never lose our focus, and then never take everything so deepest. Do what you can do and leave the rest on the hands of Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sannan abu na ƙarshe da nake roƙo a wurinmu, da Allah waɗanda suke aibata wannan aure su daina, domin an yanzu an shiga fagen ma'ana aure rayar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita kuma Safira mai mata addu'a, Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya bata mafificin alkhairi. To a ƙarshe Ahmad, ina maka fatan alkhairi, ke ma Safira ina miki fatan alkhairi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya haɗa ku da rayuwa mafificiya alkhairi. Amin ya hayyu ya qayyum. A ƙarshe Allah Ubangiji ya ba ku zaman lafiya. Amin.